إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا أمة الإسلام، الخطبتنا اليوم تلتفت عما وقع عليه رئيس دولتنا نيجيريا فيما يمس سامو Agreement، فيما يمس سامو Agreement، أي العقود الساموية، أن هذه العقود كانت مخالفة لتقاليدنا النيجيريين، مخالفة لحدود النيجيرية، مخالفة لشرعنا كالمسلمين، مخالفة لشرعهم كالمسيحيين، مخالفة للقيم الإنسانية، مخالفة للآداب الإنسانية. إنما مبناها على تعزيز، إنما مبناها على تقوية ما كانت عليه أمريكا. ألا إن أمريكا دائما تدعي، دائما تدعي القوة الوحيدة في العالم، القوة الوحيدة في العالم، وهي الشرطة في العالم، وهي الجندي الوحيد في العالم. واجب على العالم برمته أن يتأدب بآداب أمريكا. وإذا قلنا بآداب أمريكا، أي بآداب تحب أمريكا وقوادها. وهذه الآداب وهذه القيم مخالفة للقيم الإنسانية، مخالفة للقيم الأدبية، مخالفة للدين كله، سواء هذا الدين دين إسلامي أو دين مسيحي أو دين يهودي. كل دين من السماء، كل دين من السماء، سواء الدين الإسلامي الذي مسخ جميع الأديان كلها أو باقي الأديان السماوية برمتها. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يثبت ديننا وأن يثبتنا على عقيدتنا الإسلامية السليمة. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأقب على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، ya 'yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau za ta yi waiwaye ne dangane da sa hannu da shugaban ƙasar Najeriya ya yi game da agreement na Samo, wato Samo Agreement. Wannan sa hannu muna kira da babban murya da cewa ƙasarmu ta yi watsi da shi, saboda wani irin yarjejeniya ne da tsari wanda ya saɓa ma al'adunmu, ya saɓa ma addininmu. Idan kuma na ce addininmu, ba ina nufin addinin Musulunci kaɗai ba, a'a, ina nufin addinin mutanen Najeriya, kama daga addinin Musulunci da addinin Kiristanci da Yahudanci, kai hatta da addinin gargajiya na Najeriya, domin abu ne wanda Babu abin da ke cikinta bal face zallan zallan ibahiyya, wato mana zallan nuna cewa komi halal ne. A wannan sa hannu da ya yi ba yana nufin cewa kenan duk abin da ake jin tsoron yanzu ya tabbata a Najeriya ba. To amma sharan fage ne na tabbatar da wannan abu. Tsari ne na Yahudu, baya kawo abu kwatsam lokaci ɗaya, a zai kawo shi ne shay'an fa shay'an, a hankali a hankali. Wannan in shugaban ya zo, sai a ɗan gutsura masa, sai ya yi, sai a yi ca, to ya riga ya ba ran da zai ce ya bari. In ta lufe, sai wani shugaban ya zo, sai a ɗan tura gaba, sai yi na gaban, har ya zuwa a isa inda ake nufi. Wannan yarjejeniya yarjejeniya ne wanda yake cikin kundi mai yawan gaske da pages mai tarin yawa, amma akwai wasu kundaye ko gaɓoɓi waɗanda suka saba hatta wa dokokin Najeriya, suka saba wa al'adu, suka saba wa addini, suka saba hatta wa dokokin Najeriya, kuma duka shugaban ƙasan ya sa hannu a kai da alkawarin cewa, ko da wani kofin attachment da aka yi a jikin kundin, cewa idan abin da aka sa hannu nan a kai ya saba da dokokin ƙasa, to ba za a ɗabbaƙa abin da ya saba wa dokokin ƙasan ba. Alhali wannan wata dabara ce kawai wacce zai ba da dama na yanzu ya sa hannu, sai kuma a sake komawa cikin dokokin ƙasan, sai a yi bincike, sai a ce to ai bai saba ba wa dokokin ƙasa, za a ɗabbaƙa shi. Zan ba da misali. Misali, abin sakin layi na 2.5, wato article number 2.5, kundi na 2.5, da kuma article number 29, kundi na 29 da ɗigo na 5, da kundi na 36 ɗigo na 2, da kundi na 30 da na 88, da kundi na 97. Dukkan waɗannan kundaye sun saba wa dokokin ƙasa, sun saba wa kasancewar Najeriya ma tukunna a matsayin ƙasa ɗaya, sun saba wa al'adu da zamantakewa na Afirka da kuma 'yanci. To bari mu ɗauko su mu gani ɗaya bayan ɗaya. Idan ka ɗauki article na 2.5, article ɗin yana faɗi, zan yi quoting, zan faɗi article ɗin kamar yadda yake. Yace, "The parties shall systematically promote a gender perspective and ensure that gender equality is mainstream across all policies." Me wannan yake nufi? Yana nufin dukkan wanda ya sa hannu a cikin wannan kundin, wato akan wannan yarjejeniya, kamar yadda Najeriya nan yanzu haka ta sa hannu, to ya zama kenan ya yi alkawarin zai dinga promoting, ya dinga bunƙasa, amma bunƙasawan systematically, a sannu-sannu, a hikimance, ya dinga ƙoƙarin ƙarfafa abin da ya shafi gender perspective. To me gender perspective? Asalin kalmar gender tana nufin jinsi na namiji ko na mace. Wannan kalma ta yi daidai da kalman sex, wato sex, bambanci tsakanin wannan namiji ne, wannan mace ce. To amma a wannan yarjejeniya ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi a gender perspective shine dukkan fahimta wadda duniya ta yadda da shi dangane da abin da ya shafi haƙƙoƙin namiji da mace, shi ake kira, shi ake nufi da gender perspective. Kenan kamar sun ce duk wanda ya sa wannan hannu zai tabbatar da an aiwatar da aƙidu da fahimta dangane da haƙƙin namiji da haƙƙin mace Wacce duniya ta yadda da shi. In mun gane wannan, saura mu ce to menene fahimta da kuma haƙƙi na namiji da haƙƙi na mace wanda duniya ta yarda da shi? Wannan shine haƙƙin LGBT, LGBTQ, aka sake ƙara I, aka sake ƙara A, aka ƙara mishi P. Tun ana LGBT ya koma LGBTQ I A and P. Me ma'anan wannan? Wato ma'ana L shine lesbianism. Me lesbianism? Shine maɗigo. Maɗigo, mace ta nemi mace ko ta tara da mace. To duk wanda ya wannan signing ya yadda zai kare wannan doka kuma ya aiwatar da shi a hikimance. Mun ji na ɗaya. Sai G. Me ma'anan G? G shine gay, gay. Me gay? Gay shine namiji ya sadu da namiji ko namiji ya auri namiji. Su sun ce haƙƙinka ne a matsayinka na mutum, in ka ga dama kana namiji ka ce ba ruwanka da mace, za ka yi gay marriage ne, za ka auri namiji ne. To a tabbatar da an tabbatar da wannan, duk ƙasar da ta sa hannu kuma ta aiwatar da shi a hikimance kuma ɗaya bayan ɗaya. Haka nan lesbianism ɗin nan, mace ta auri mace. LGB. Me ma'anan B? Bisexual. Ya ne bisexual? Shine mutum ya zamana yana da dama ya tara da na mace, yana da dama ya tara da namiji. Eh? Idan kai kana sha'awan mace, to kana da dama ka ta nemi mata ka tara da ita. Yarinyan ko ‘yarka ce, to haƙƙinta ne, tana da haƙƙin tarawa. Eh? Ba ka da wata dokan da za ka ce ba za ta tara da namiji ba. Abin da kawai ba a so shine namiji ya mata na ƙarfi, amma dai in dai a son ta ne, to shikenan, wannan ba matsala ba ne ba. Sannan yana da ikon kuma ya tara da namiji, wato ya liwaɗi kenan, shine B. Sai kuma T. T shine transsexuality. Transsexuality ko transgender. Transgender shine kai namiji misali kana da dama ka zaɓi ko ka ci gaba da kasancewa a namiji ko kuma ka canja ka koma na mace. Haka nan ma mace tana da dama ta ci gaba da kasancewanta mace ko kuma ta canza ta zama namiji. Wani zai ce, a to yaya ake canjawa? Suna da tsare-tsare na surgery da wasu hormones da za a iya sawa namiji sai ya yi developing ɗin nono, eh? Ya yi developing ɗin nono, bayan shi ya kumbura, ya yi ɗuwaiwai, ya wani canjawa a hankali a hankali, saboda wasu ƙwayoyin halitta da aka injecting ɗin masa domin ya dinga ba da shape na mata, ya canja murya, ya canja kaza, ya canja kaza. In ba manta ba, wasu shekaru da dama baya Michael Jackson ya je an masa surgery ko na mai da fuskan shi fuskan mata. Duk wannan a ƙarƙashin mene? Transgender. Namiji zai iya yin haka, sannan na mace za ta iya yin haka. Sannan LGBT ko sai Q. To me ma'anan Q? Q shine gay ko questioning, wanda ma wai shi kan shi yaya ne bai ma san shi wanne ne yake so a cikin wannan ɗin nan yayi ba. Ba ruwan shi da wannan, ba ruwan shi da wannan, ba ruwan shi da wannan. Eh, in ya ga dama ma to yanzu kawai ya canja ma ya koma kare. Akwai malaminmu Professor Salisu Shehu, yana ba da wani lecture a Jami'ar Bayero, yana ba da misali akan wannan. Ya ce ya ga wani clip wanda suka nuna idda wata mata ita ta zama ita kariya ne, mai ita ya ɗaura ta inda ake tafiya da kare haka, Shikenan tana tafiya har tana inda kare yake haka, suna yawo a kasuwa. Cewa karnuka ma ai halitta ne, if you decide to zama kare kawai shikenan. Eh? Wannan ya shigar da legalization of abortion, ma'ana halaccin a zubar da ciki. In wannan kawai wai ka zubar da ciki ba wani abu ba ne. Eh? Sannan bayan wannan sai aka samo abin da ake kiran shi asexual. Asexual wato ma'ana in ka ce ba ruwanka ma, kai baka sha'awan kowanne, za ka zauna ba za ka yi aure ba, fine. Kun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha an tabattuli, ya hana mutum ya zauna ya ki aure. To kafin in ci gaba da karanta abin da ke cikin yarjejeniyar, bari tuna mana asalin abin me ta samo asali akan me. Ai ya samo asali ne akan yaƙi da musulunci. Kuma wannan yaƙi da musulunci ya faro ne a tinkari musulunci gaba da gaba tun lokacin rugujewan tarayyar Soviet, lokacin da ake yaƙin cacar baka tsakanin America da Rasha, aka yi ta yi, aka yi ta yi, da tarayyar Soviet ta ruguje, sai America ta ga cewa yanzu ita take mallakar duniya, kuma tana son ta ci gaba da mallakan duniya har abada. To amma ta gano akwai wani abu guda wanda yake mata barazana. Me wannan abun? Shine musulunci. Domin musulunci ne shi yana da nashi dokokin, yana da nashi tsarin, yana da nashi al'adan, yana da nashi koyarwan. Kana zama musulmi sai ka yi daban. Haka ne ko ba haka ba? A ko me sai zamana kai ga inda za a yi. In a cin abinci ne, su sun tsara ka caka, ka riƙe wuƙa ko da hannun dama ka yanki abincin, ka caka da fork da hannun hagu ka ci. Musulunci ce ni ba haka na ce ba, na ce ka ci ne da hannun dama kuma ka ci gabanka. Ya gulamu kul biyaminika wa kul mimma yalika. A sa kaya, eh? Musulunci ce ga nashi. Sai suka koma sai suna bibiyar duk wani abu ƙwaya ɗaya wanda musulunci zai faɗa, sai sun kawo akasinsa. Da musulunci ya ce a ci da dama, su suka ce a ci da hagu. Haka ne? Aka zo sa kaya, musulunci ya ce namiji ya ɗaga wandonsa, haka ne, zuwa nisfu sa, kada ya taka wando. Mace ta sake kwarjallanta ko siket ɗinta ko me mayafinta, in ma zai ja ƙasa ya ja ƙasa. Da ita ta ce to mu kuma mun ce mace ta ɗaga nata har zuwa cinya, namiji kuma ya sauke ya dinga taka wando. Ai kuna ganewa dai, ai ta yaɗa wannan, a nuna gayu da 'yan maza me suna taka wando kaza kaza, na mace kuma ana ɗaga a ɗaga har a nuna cinya, a nuna ƙirji, tunda musulunci ya ce a sa hijab. Now wannan yaƙi an yi shi ne ta ɓangaren a nazarci musulunci, a kalli aƙidinsa, a kalli ɗabi'unsa, a kalli me ya ce, sai a saɓa masa. To musulunci ya ce kar a yi zina, su suka ce a yi zina. Musulunci ya ce ya tsine wa masu luwaɗi, su har ma Allah ta'ala ya ba da ayan waɗanda suka yi luwaɗi, waɗanda suka fara yi su ne mutanen wa? Lut alaihi salam. Allah ta'ala ya ce kuna yin wani irin zunubin da ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, babu wani a cikin doron ƙasa wanda ya taɓa yin wannan zunubi ɗin kafin ku. Allah ta'ala ya cicciɓe su tun daga ƙasa ya tura sama, har waɗanda suke sama na halittu suna jin kukan zakaru da gwagi da agwagi da mutane, aka sake su suka dawo ƙasa, aka ruwan duwatsu a kansu. Su suka ce to mu kuma abin da muke so a yi kenan. Suka halattar da luwaɗi. Musulunci ya hana siyaƙi, ya hana mai maɗigo. Suka ce mai maɗigo dole a bashi haƙƙi, dole a bashi dama, shine lesbianism. Suka tabbatar da homosexuality, suka tabbatar da transsexuality.
Haka ake bin abin ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kar ku manta, masana sun ce doka na hukunce-hukuncen Ingila, asali lokacin da aka rubuta shi, an gina shi ne akan mazhabar Malikiya. A dokar Musulunci suna tare da wannan sanda suka dinga binsa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ana warware shi. Duk abin da ya ji ƙanshi ko ya yi kusa da Musulunci, sai an yaƙace shi. Me yasa? Abin da yasa, saboda kada America ta zama tana da kishiya wajen iya ɗora mutane akan abin da suke so. Kuma gashi shi Musulunci komin shi a rubuce ne. Ko da baka karantar da ɗanka ba, sai wani abu ya faru, sai a ce, "Malam, akaramakalla, meye ne kaza ne?" Sai a karanta maka abin da ke rubucen. Kenan kaga babu rana kenan da zai zama babu shi, ko akwai? Babu ranar da zai zama babu, saboda abu ne a rubuce, abu ne tabbace, abu ne na Allah, abu ne ikon Allah. To wannan yasa suka dinga bin wannan, suna son su tabbatar da wannan kuma su lankwanta wa ƙasashen duniya da ƙarfi, da ƙarfin tuwo. Duk wani shugaba in ya zo, za a yi yarjejeniyar, za a ba shi goyon baya, amma sai ya tabbatar da abu kaza. Ya 'yan uwa, dukkan wakilan Najeriya waɗanda suka halarci deliberation na United Nation zai tabbatar maka da cewa in aka ce gender equality a yarensu, ba wai suna nufin adalci wa namiji da adalci wa mace ba ne. A'a, ba haka suke nufi ba. Suna nufin tabbatar da waɗannan abubuwa da muka ƙirga. Domin inda haka suke nufi, ai mu ma a Najeriyance muna da sex equality, domin a kundin constitution na Najeriya, section 24, section 42 subsection 1 na Nigerian Constitution, ma'ana sakin layi, sashi na 42 sakin layi na 1 a dokokin Najeriya, ya tabbatar da haƙƙi na bil'adama, wato dokokin 1999 Constitution of Nigeria yana cewa, "No citizen of Nigeria shall be discriminated against on ground of his or her sex, ethnic group, place of origin, religion or political opinion." Ma'anan dokan ƙasar nan ita ce, duk wani ɗan ƙasar Najeriya, babu wani wanda za a nuna masa warayya kawai sakamakon bambancin kasancewan shi namiji da ko kasancewan shi mace, ko bambancin yarensa. A nuna maka warayya a Najeriyance, a kasa maka adalci kawai saboda kai ƙabila kaza ne, babu wannan a Najeriya. Place of origin, ko a nuna maka bambanci saboda an haife ka a wuri kaza ne ba a wuri kaza ba, ko a nuna maka bambanci saboda kana da addini kaza ne ba addini kaza ba, ko a nuna maka bambanci saboda kana da ra'ayin siyasa iri kaza ne. Kenan wannan doka ya ba da 'yanci wa mata, sannan kuma ya haramta bambance-bambance sakamakon jinsi, kai namiji ne ko na mace. Jama'a, mun ji dokan Najeriya? Kaga wannan doka, section 42 subsection 1 of 1979 Constitution, da ya tabbatar da wannan adala ɗin, to ai in aka kalle shi sai ka ga kenan kaman ya yi daidai da article 2.5 na Samoa Agreement, domin article 2.5 na Samoa Agreement ya ce a tabbatar da gender equality, haƙƙin gender. Haka ne? Dokan Najeriya kuma ya ce kar a danna wa mutum haƙƙinsa domin me? Domin gender, domin sex. Allah sa an fahimci me nake nufi. Dokan Samoa ya ce a tabbatar wa mutum haƙƙinsa, kar a danne masa haƙƙi kawai don kasancewar shi namiji ko don kasancewar shi na mace. A ba wa na mace cikakkiyar 'yancinta, a ba wa namiji cikakkiyar 'yancin shi.
Dokan Najeriya ya ce kar a gwada wa mutum bambanci ko a kasa mishi adalci kawai saboda kasancewan shi na mace ko kasancewan shi namiji. To in suka zo sai su ce, to ai wannan article 2.5 na Samo ya yi daidai da dokan Najeriya. Misali kenan, wani doka? Wato section 42 subsection 1 na 1979 1999 constitution. Alhali idan aka tabbatar da wannan kenan, sai ya zamana yanzu yarinyanka ba za ka hana ta maɗugo ba. In ka hana ta, in ta yi, in ka hana ta, za ta kai ka kotu. Kuma idan kuka je kotu za a yi shari'a a ba ta haƙƙi. Kuma abin da ke faruwa kenan a America kwana-kwanan nan, mata ta winning case ɗinta a America, ya ta yi winning case a America saboda mamanta ta ce ta yi wa babanta tuwo, ta ce ba za ta yi wa babanta tuwo ba, ba haƙƙinta ne ta dafa wa babanta tuwo ba, dafa wa babanta tuwo haƙƙin matan shi ne ita kenan. Wannan yasa ta sa maman a kotu, kuma aka yi shari'a, alƙali ya ce ta yi daidai saboda shi ne ta bi dokan ƙasa kenan. Wannan shine irin inda ake son a mai da Najeriya. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ta'ala ya tsare mu. Allah ta'ala ya tsare mu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, wannan bala'i, ya Allah, ka kare mu, ya Allah, ka tsare mu da wannan bala'i, ya Allah, kar ka ba su daman ɗabbaka wannan doka da tanaje-tanajen kundaye a kanmu, ya Allah. Ya Allah, ka ji tausayin mu, ya Allah. Ya Allah, mun tuba ya zuwa gare ka, ya Allah. Ya Allah, ka haskaka zukatan shugabanninmu, ya Allah. Ya Allah, ka daidaita su akan daidai, ya Allah. Ya Allah, ka sanya tausayin mu a cikin zukatansu, ya Allah. Ya Allah, ka sanya tausayin mu a cikin zukatansu, ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarham.